Oi, to kuna son ku samu shahada, kun biya kuɗin haƙƙin shahada?
Mama,
Wannan aike za ki biya mu.
Tsaya, tsaya, ni ma tambaya ku nike, kun biya kuɗin haƙƙin shuhada kuke
Uwaye wannan.
Mama, ke za ki biya mana wannan.
neman ku yi shahada? Oh, ba ku biya haƙƙin shuhada ba, amma kuma kun iya riƙe manyan wayoyi.
Mama, mama, data ta fa ta ƙare kuma na siya.
Ina ki samu kuɗin sayan data?
Mama, a break in nan ke ɗan ajewa ɗin.
Kin yi tunanin ki aje kuɗin data a duk lokacin da aka baki kuɗin tara, amma baki tunanin ki kaɗa ki aje kuɗin shuhada ba. Ya kamata ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yanzu idan ku misali, idan da ni ce na kamar ni da ku, mahaifinku ya samu shahada, ya kuke tunani? Ba ku son ku a taimaka mana? Ko ku kuna son ku ga kun gafala, kun zama cikin wahalalli? To duk lokacin da aka ɗora haƙƙin shuhada kan mu, mu sani cewa haƙƙi ne wanda Allah ta'ala ya ɗora mana. Idan fa ba mu biya ba, duk yanayin ƴaƴan shahidai suka shiga, to mu ne Allah zai tambaya. Saboda haka idan kun yarda da wannan, to shikenan sai ku riƙe manyan wayoyi kuma ku yi yadda kuke so. Bani, bani, bani.
Mama, ni na baki break ba komi.
Na gaya maki ki bani. Idan kin biya, in kin kama kuɗin haƙƙin shuhada, idan bani nan, bani nan.
Ma ni insha Allah zan biya na.
Ke ma bani ta hannunki. Lokacin da wakilan mu'assasa suka zo kuka biya su kuɗin haƙƙin shuhada, sannan za ku ci gaba da riƙe wayoyinku. Amma dama ma damar za ku riƙe manyan wayoyi ba tare da kuna biyan haƙƙin da Allah ya ɗora muku ba. To gaskiya ba ku ba riƙe, kuma har ta'alimin zan hana ku zuwa, saboda baya da ma'ana wurin zuwan ku. Baya da wani muhimmanci in dai har za ku je za a ce muku ku biya haƙƙin shahada, ya zama na kun ga gwamnati ku riƙe wayoyi, to ina amfanin zuwa ta'alimin?
Mama, insha Allah za mu baki mama.
Kuma alƙawali?
Insha Allah ta'ala, wannan umarni ne za mu cika shi insha Allah.
To
To mama, ni dai ga nawa na ba da, a bani wayata.
da me za ki saya da su?
Da wallahi zan ɗan sai data kuma zan cika in yi anko da shi.
Kin gani ko? Ashe kina da kuɗin da zaki biya haƙƙin Allah da ya ɗora miki, amma kin gwammace ki.
To ai na zata kin biya mana, shi yasa ban biya ba.
Ai dama ni ba haƙƙina ba ne ba, haƙƙina haƙƙinki haƙƙinta. Ya zama na iyaye su sani cewa ba wai iyaye ne zai su riƙa biya musu kuɗin haƙƙin shuhada ba, a'a, su ma ya kamata cewa su san cewa haƙƙin shuhada kan kowa yake. Ko da ga yaron goye, yaron goye yanzu ƙanin ku na goye su ne ya kamata ni in biya ma, amma ba ko manya ba.
To ai ni mama, abin da na fahimta, in sun zo mu ba su tambayan mu, cewa suke ina maman mu, za su anshi kuɗi ne wurin ta.
To ba ku zama ne bauranta na ku saurara ku ji, amma kuma kamar yadda ake bayani cewa ya kamata kowa ya riƙa biyan haƙƙin shuhada, to malam yana magana cewa kowa zai biya haƙƙin shuhada. Kowa yanzu idan misali in baki biya ba, ke in abu ya kasance a kanki, za a ware ki a ce ba za a baki haƙƙin shuhada da Allah ya dora ma ƴan uwanki ba. Kin gani? Saboda haka ya dan Allah mu riƙa biyan haƙƙin shuhada.
Jan ki nake, ni na riga da na biya nawa.
Ruqayya kenan sarkin dabara, kun ga Ruqayya ta hiku wayo. Wato kenan kin ga ita akwai haƙƙin ta biya haƙƙin ta, amma to me yasa baki ma ƴan uwanki Ruqayya ki riƙa gaya masu? Ya kamata ki riƙa yi masu, ki jawo hankalinsu. To ga wayarki.
Insha Allah mama.
Shikenan kuma daga yau a'a, ba zan baki ba.
Mama, ga waya na nan.
Yanda ƴan uwanki suka kama kuɗi sai kin kawo kuɗi in dai kina son in baki, saboda haka ki je ki kawo kuɗi.
Ke mu yi kurin ƙyale ta, ba sai an yi da ita ba.
Zan kawo miki ƙawata.
Daga yau idan na baki kuɗin break, in babanki ya baki kuɗin break, ki riƙa ajewa kina hidda kuɗin shuhada. Ranar da ke suka cika kuɗin shuhada ki kawo mini in baki wayarki. Shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina masu gida, assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Muna ta sallama.
Au to. Sannun ku da zuwa. A'a, wai malama Firdausu ce?
Ai kuwa ni.
Sannu da zuwa. To, sannun ku da zuwa. Kwana biyu.
Ai.
Ga kujera ku zauna.
Ba ma zama na zo.
Ai ko dai to a zauna, ai dai a zauna a gaisa.
Bismillahirrahmanirrahim. Da ba zama na zo yi ba.
A'a, ai gara ki zauna mu gaisa.
Wallahi.
Ina kwana?
Ina kwana, ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya lau.
Madalla, ya gida, ya yara?
Lafiya lau.
Madalla, lafiya ne na ganki tun da safe haka malama Firdausi.
Wallahi kau lafiya lau.
To, kwana biyu.
Wallahi kau. Wallahi ko ba mu rasa ci ba dai ba a rasa sha ba.
To,
Mun san ba mu rasa sutura ba.
eh ai ko rayuwa.
Akwai wasu kuɗi da muke biya na mu'assasatu shahada.
To,
To su ne nake son akwai wankau. A bani in wanke in sauke wannan nauyi.
to, mu'assasatu shahada.
Eh.
To mene ne haka?
Mu'assasatu shahada wani abu ne wanda yaran shahidai su ne ake wanda aka harba ma iyayensu.
Mm. Mm. Mm.
To su ne ake ba su, ake sauke nauyi a kansu ake ba su.
Mm.
To shi ne ni kuma bani da su.
Ayyo.
Shi ne nake so ki bani wanki in sauke. 1,200 ne ake biya.
Allah sarki.
Nake so in biya.
To, duk shekara 1,200?
Eh.
Yau sai na ji kuɗin ma ba yawa.
Ai kuwa.
To, Allah ya taimaka. To da yake ina da mai yi mani wankin gaskiya, nawa kike yin wankin ki?
Wallahi. A'a, ni ban taɓa yi ba.
To ni uku dai biyar take mana, amma ke in zaki mana huɗu biyar to sai in baki.
Wallahi lau ina iya yi maki. Ai kawai don in samu in sauke wannan nauyin ne shi ya sanya na shigo.
To shi kenan.
Bari in ɗauko miki, amma da Allah a wanke man da kyau. In ana wanke man da kyau, kin ga ina ɗan iya canza saboda su ko taimakon ma yaran da kika yi magana.
Eh, insha Allah.
Tunda duk wanda ya taimaki wani, Allah sai ya taimake shi, musamman maraya.
Ai kuwa.
To insha Allah bari in ɗauko maki. Da Allah a wanke man da kyau kuma ka a ɓata lokaci.
In Allah ya yarda.
In kina iya wanke man su a yau, to da Allah a wanke a kama saboda ban san a aje man kaya.
To in Allah ya
To shi kenan, bari in ɗauko. To malama Firdausu, ga su. Da Allah a wanko su da kyau.
To na gode.
To madalla. To da Allah a hidda mana insha Allah, in dai na ga suna hita din ko dai ma saboda tallafin su wa'annan yaran da kika ce na shahidai shahidai ko? To in ko dan saboda su din gaskiya na dan riƙa baki kina dan yi mani. To madalla, sai an jima. Ki gaida gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haba Hakima, wai ke dan Allah kullum baki da aikin yi sai karatu? Kullum ke baki da wani aikin yi sai karatu? Tun da na je hostel na gaban ganki ba, na san kina nan wuraren kina karatu. Haba, lokacin da mutane za su kwanta, lokacin kira ki tashi sallah, lokacin da za a je a zauna a yi labari, lokacin kira ki janyo karatu. Ke baki da aikin yi sai karatu, kin gani ni yanzu daga magurin fati ne.
Haba Siddiƙa, kar ki manta iyayenmu karatu suka turo mu. Mun masa alƙawari za mu yi karatu ba zuwa fati da sharholiya ba. Kar ki manta ni ɗiyar shahidi ce, na yi wa babana alƙawari ko bayan rayuwarsa zan kula da tarbiyyata da karatuna. Sallah kuma da kike magana wajen babana na gani, a haka ya cika har ya samu rabo. Kar ki manta ƴan uwa ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaky Hafizahullah suka ɗauki ɗawainiyar cin mu da shan mu da auren mu idan mun kai munzalin. Ta ya al'umma za su fita cikin ruwa da iska su gagganda su samo taro da sisi a biya haƙƙin shuhada? Su kuma wakilan shuhada haka za su hahaɗo su kawo mana har gida. Kin ga in muka yi haka mun ci amanar jagoran mu da iyayenmu. Yanzu ki je, in na gama zan ƙaraso zan shigo.